Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, Lahadi ta farko cikin watan 12, watan Disamba, kwanan wata 5, shekara 2021. Kan jawabinmu ya ce mayarsuwar ruhaniya, mayarsuwar ruhaniya. Inda aka ba mu karatu yana daga Ezra Sura 9 aya 5 zuwa 9. Karatu na daga Ezra Sura 9 aya 5 zuwa 9. A lokacin sadakar yamma sai na tashi daga yin azumi da rigata da alkyabata yagaggu, na rusuna a gwiwana, na ɗaga hannuwana zuwa ga Ubangiji Allahna. Na ce, Ya Allahna, kunya ta rufe fuskata, ban iya ko ɗaga idanuna wajenka ba, gama muguntarmu ta sha kanmu, tsibin zunubinmu kuma ya kai har samai. Tun daga zamanin kakanninmu muna da babban laifi, saboda zunubanmu, mu da sarakunanmu da firistocinmu aka bashe mu a hannunka. Sarakunan waɗansu ƙasashe aka bashe mu ga takobi, aka kai mu bauta, aka washe mu, aka kunyatar da mu kamar yadda yake a yau. Amma a yanzu wannan ɗan lokacin Ubangijin Allahnmu ya yi mana alheri da ya bar mana ringi, ya kuma ba mu wuri a wurinsa mai tsarki, inda za mu zauna lafiya, domin Allahnmu ya waye mana ido, ya kuma ba mu ‘yar wartsakewa daga bautarmu. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar tunawa tana daga Zabura Sura 126 aya 1. Zabura Sura 126 aya 1. Muna karatun fassara ne daga kalmar Turanci. Zabura Sura 126 aya 1: Sa'ad da Ubangiji ya komar da zaman talala na Sihiyona, mun zama kamar masu mafarki. Zabura Sura 126 aya 1. Sa'ad da Ubangiji ya komar da zaman talala na Sihiyona, mun zama kamar masu mafarki. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Fassarar sako akan jawabi da ya ce mayaswar ruhaniya, mayaswa ruhaniya. Kaunataccen Ubangiji, maidowa ko kuma mayarsuwa yana ɗaukan cewa wani abu ya ɓaci ko kuma wata asara ta faru. Yawanci wannan yana kasancewa abu mai kyau ne, na ruhaniya ko na zahiri. Akwai a duk irin wannan akan samu kasawa, don haka sai a nemi maidowa. Akwai wasu mutane a cikin ikkilisiya a yau waɗanda suka ja da baya kuma suna buƙatar mayaswa ta ruhaniya. Hatsarin koma baya shi ne, ɗan uwa, sau da yawa akan bar tafarkin, wato iya kin barin tafarkin zunubi. Abin nufi a nan shi ne, kaunatattun Ubangiji, a mai da hankali, domin idan aka shiga zunubi barinta yana da wuya. Idan muka dubi Misalai Sura 14 aya 14, Misalai Sura 14 aya 14, idan muka karanta za mu ga cewa kuma mai yiwuwa ne an ba da irin waɗannan mutane ga tunani mara kyau. Haka kuma za mu gani daga Romawa Sura 1 aya 28, Romawa Sura 1 aya 28. Kaunataccen Ubangiji, idan kun koma baya, ina addu'a cewa za ku koma kan matakanku na da, wato wadda kuke tare da Yesu a yau, a cikin sunan Yesu. Amin. Abin nufi, kaunataccen Ubangiji, shi ne duk wanda ya ridda ko ya ja da baya, addu'a da ake yi a yau shi ne a dawo tafarkin Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin wannan. Amin. Kaunataccen Ubangiji, lokacin da ‘yan uwa aka rasa ceto, abubuwa marasa daɗi da yawa sukan faru da irin waɗannan mutane da suka rasa ceto.
Kamar yadda yake game da Ezra da mutanensa a cikin karatunmu na yau da muka gani daga Ezra Sura 9 aya 5 zuwa 9. Ezra Sura 9 aya 5 zuwa 9. An lalata halayyu masu kyau, wato za mu ga cewa zunubi yakan kawo rashin zaman lafiya da kuma rashin samun halaye masu kyau. Kaunataccen Ubangiji, me ya kamata ‘yan uwa ko al'ummai da suka koma baya a ruhaniya su yi don a maido da su? Kamar yadda Ezra ya yi, ya yi addu'a da tuba a madadin al'ummarsa a cikin karatunmu na yau da muka gani daga Ezra Sura 9 aya 5 zuwa 9. Wanda ya koma baya dole ne ya tuba kuma ya kasance da tawali'u a gaban Allah. Zabura Sura 51 aya 17 tana cewa, Zabura Sura 51 aya 17 ta ce, "Zuciyar mai ladabi da biyayya ba za ka ki ba, ya Allah." Zuciya mai ladabi da biyayya ba za ka ki ba, ya Allah. Wato abin nufi, kaunatacce, shine duk wani da ya kaskantar da kansa ya zo cikin tawali'u gaban Ubangiji domin ya tuba, to irin waɗannan mutane Ubangiji Allah bai ya kinsu ba, bai ya yashe su ba. Bai dakata nan kawai ba, har yanzu za mu ga cewa Bulus kuma a cikin Korintiyawa ta biyu Sura 7 aya 10, Bulus a cikin Korintiyawa ta biyu Sura 7 aya 10 ya yi magana a kan irin wannan bakin ciki irin wanda Allah yake sawa, ya ce shi ne yake bayarwa zuwa ga tuba da kuma samun ceto, bai ya kuma sa da na sani ba, amma bakin ciki a kan al'amuran duniya yakan jawo mutuwa. Kaunataccen Ubangiji, inda muka karanta yanzu a Korintiyawa ta biyu Sura 7 aya 10 ya nuna mana cewa akwai bakin ciki iri guda biyu. Akwai wanda daga gun Allah ne, irin wannan tana kawo tuba ne kawai, inda aka samu kasawa sai a tuba, inda akwai aikin Allah da ba yi ba sai a yi. Amma ɗayan bakin cikin ita ce irin ta al'amarin duniya. An nuna mana cewa ba abin da take kawowa illa mutuwa ko hallaka. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Wato sa'ad da kuke bakin ciki game da zunubanku, har kuka furta kuma kuka yashe su, to za ku samu sabuntawa, wato za a samu mayarsuwa. Kamar yadda za mu gani a cikin littafin Misalai Sura 28 aya 13. Littafin Misalai Sura 28 aya 13, idan mun karanta za mu samu ƙarin bayani. Lokacin da kuka tuba, kuna yin cikakkiyar juyowa ga laifofinku. Wato duk lokacin da aka tuba, a tabbatar cewa tuba shine a juye, a bar ƙazanta, a bar zunubi, a bar mugunta gabaki ɗaya, a juya mata baya. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin morar wannan a cikin sunan Yesu. Amin. Ezra ya gargaɗi mutane da suke zaman bauta kada su taɓa komawa ga zunubi da ya kawo su cikin yanayin da farko. Wane yanayi ake magana? Mutane ne ‘ya'yan Allah, ‘yan Isra'ila da suka tafi ƙasar bauta, sun je sun shiga bauta. Me ya kawo bautar? Zunubi ne ya jefa su cikin bauta. Don haka shi Annabi Ezra da fahimtarsa yana gargaɗi mutane yayin da ana neman kuɓuta daga gurin Ubangiji, kada a koma zunubi. Hakan nan kuma ya umurce su da su daina ƙazantar da auren ‘yan uwa. Wato za a ga cewa a cikin Ezra Sura 9 aya 12, Ezra Sura 9 aya 12, an ga cewa mutanen Isra'ila sun ebi ‘ya'yansu suna ba wa wayannan mutanen da suka sa su bauta domin a yi aure tsakanin juna, amma kuma an gargaɗe su. Wannan darasi ne mai mahimmanci a gare mu masu bi na ƙarshen zamani.
Kada mu yi kama da wannan duniya, wato kada mu yi abin da zai sa mu cuɗanya da wannan duniya. Za mu ga wannan a cikin Roma Sura 12 aya 1 zuwa 2. Roma Sura 12 aya 1 zuwa 2. Amma a maimakon haka, dole ne mu fita daga yanayin zunubi, dole ne mu fita daga yanayin zunubi, mu dage da ware kanmu ga Allah, wato mu ware kanmu daga zunubi, mu keɓe kanmu domin bautawa Ubangiji da aikinsa. Za mu ga wannan cikin Korintiyawa Sura 6 aya 14 zuwa 18. A karanta Korintiyawa ta biyu Sura 6 aya 14 zuwa 18. Kaunataccen Ubangiji, sa'ad da muka yi biyayya da maganar Allah, maidowarmu za ta zama cikakke kuma ta dindindin. Shin an sha wahala ta ruhaniya ko ta jiki ko ta zahir ko wata irin hasara? Za a iya samun mayaswa na Allah idan za a tuba yau a komo ga Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, ina addu'a cewa Allah Maɗaukaki ya mayar muku da dukkan abin da kuka rasa a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, inda aka mai da hankalinmu a yau, addu'a ce aka ba mu. Addu'a kuma tana nan kamar haka: Uba, ina roƙonka ka mayar mani da duk abin da na rasa. Ka mayar mani da duk abin da na rasa a cikin sunan Yesu mai girma. Amin. Uba, ina roƙonka ka mayar mani da duk abin da na rasa a cikin sunan Yesu Kiristi mai girma. Amin. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya ba mu zarafin jin kalmarsa. Kada mu manta karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, muna cin gaba da Zakka Sura 8 har zuwa 14. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zakka Sura 8 har zuwa 14. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan rana, sabuwar mako, Lahadi ta gushe da godiya, ta zama mai albarka, mai alheri, mai wadata a cikin sunan Yesu Kiristi. Bari wannan wata ya zama mai albarka, mai alheri. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Kaunataccen Ubangiji, kada a manta gobe ne, gobe 6 ga watan Disamba, Litinin, za a fara bita na ƙarshen shekara, bita na Ruhu Mai Tsarki da ake kira Holy Ghost Congress. Wannan zai kasance ne a dandalin fansassu, matsugunin fansassu, inda yake tsakanin titin Iko da Ibadan, kilomita 46, gari da ake kira Mowe a jihar Ogun State. Idan za a samu hallara, zai yi kyau. Idan ba za a iya hallara ba, ai garin nesa ta zo kusa. Akwai Dove Media, akwai Redeem Television, akwai Telegram, akwai YouTube, akwai Facebook, akwai Instagram. Kaunataccen Ubangiji, a yi amfani da dukan wayannan a yi kallo. Kuma cikin manyan ikkilisiyoyinmu da suke kewaye da ku na RCCG, za a sa talabishin domin a kalla ko daga ina kuke. Ku tuntuɓi irin ikkilisiyoyin nan domin ku mori kallo. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafi. Kada mu manta kan jawabi ya ce harin ta kare, wato jawabi na bita na ƙarshen shekaran da ake kira Holy Ghost Congress, kan jawabi ya ce harin ta kare. Duk wani hari na rashin kuɗi, rashin zaman lafiya cikin gida da aure, rashin kosan lafiya, duk ko da wani irin hari ne Iblis yake kawowa, ta kare. Wassalam, sai gobe idan Allah ya kai mu kuma.
When Jesus came, he came down from heaven. Jesus came, oh, he came down from heaven. When he landed, he landed in Israel. When he landed, he landed